نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mana sallama irin ta addini: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta ƙara tabbata zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai ikon kowa da komi, wanda ya ƙaddara muna haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Da'awati wal Irshad, da yake a nan babban birnin Yamai a wannan anguwa ta Cité Député, domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma ko tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka mai daraja, watan Ramadan, wanda wannan shine wuni na biyar, muna cikin dare na shidda a cikin wannan wata mai albarka, kuma darasinmu na uku daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan wata na tafsirin Alkur'ani mai girma. Allah ka datar da mu da faɗar abin da yake shine daidai, kuma Allah ka ba mu iko da aiki da abin da muke karantawa. Allah ka sanya albarka cikin wannan majalisi namu, kuma ka ba mu sakamako da ladar da ake samu da masu karantawa da waɗanda suke halartowa a cikin wannan majalisi na karatun Alkur'ani da zama a cikin waɗannan ɗaya daga cikin ɗakunan Allah. Allah ka datar da mu kuma ka yi mana gafara. Idan ba a manta ba, muna karatu cikin Suratul Baqara. Jiya mun kai ƙarshen aya ta 283, wanda yau bi iznillahi ta'ala za mu tashi yau aya ta 283 da huɗu. Jiya mun yi bayani dangane da abin da ya shahi mu'amala ta bayar da bashi da tsari da Allah Maɗaukakin Sarki yassa yadda za a gudanar da ba da bashi wa juna da kuma yarjejeniyar da take kulluwa tsakanin ba da bashi, wanda kuma ta sanadiyar haka ya samu kai tunatarwa dangane da mu'amalar mu dangane da abin da ya shahi mas'ala ta yin roƙo cikin al'umma. Saboda musulunci da ya zo, idan mutum bai da, to an ba shi dama ya je ya yi ramci, kuma ya ba da ƙa'idodi ko ya cika ƙa'idodi na shaidu ko rubutu, in bai da kuma ya ba da jingina. Bayani dai ya gabata. To ta wannan yanzu ne karo da wata tambaya da aka rubuto mini cewa jiya na yi bayani dangane da bai halatta mutum ya je yana tambaye-tambaye ko yana roƙo. Yake cewa idan mutum ya fada cikin matsala fa? Na ce bai halatta mutum ya je yana roƙo. Idan mutum ya fada cikin matsala, yaya zai yi? Dole sai ya je ya roƙi mutane. To wannan tambaya ta zo ne daidai, kuma da na so ba sai mun amsa tambayoyi ba saboda lokaci na tahiya. Amma saboda yadda ya yi fahimtar yana buƙatar a warware yadda al'amarin yake. Shi roƙo a musulunce haramun ne, ko mu ce bara. Duk da malamai sukan yin ƙoƙarin bambancewa tsakanin roƙo da bara, kalmomi ne waɗanda suna da kusan bambanci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi ya bayyana mutane guda uku waɗanda yake halal ne gare su su yi roƙo ko su tambayi wani abu wajen wasu, amma buɗe musu ƙofofin yin bara su ukun ma ba wai kan abun yabo ba ne ba, ba kan an yabe su ba ne ba, an ce dai halal ne su yi.
In an ka ce abu halal ne, kenan in kayi baka da zunubi, ba shi ke nuna an yabe ka ba, ba wai yabo ne ba, an buɗe musu ƙofa, ya halatta su yi. Guda uku Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zana, aka ce ya halatta. Kenan wanda bai cikin uku nan in yayi, yayi ne yayi haramun. To kuma su ma da aka ce ya halatta, ba shine alkhairi gare su ba, an dai ba su dama su yi, in sun yi ba su da zunubi. Misali, akwai abin da yake halal, Allah ya ce ya halatta abu, amma ba shine abun yabo ba, ba shine abun alkhairi ba, an dai baka dama ne, ya halatta. Zan ba da misali. Wannan wata da muke ciki, watan Ramadan, sai mutum ya ce ni ba zan yin karatun Alkur'ani ba har abada a cikin watan Ramadan. Ya aikata sabon Allah? Bai aikata sabon Allah. Ya halatta ya ce ba zai karanta Alkur'ani ba. To amma ba shine ni ba, ba shine alkhairi gare shi ba, duk da ya halatta. Ko mutum ya ce ni in zan yin salloli na farilla kadai zan yi, hamsu salawat, ba zan yin nafila ko guda ba. Ai dan bai ba, ya halatta ya ce ba zai ba, tunda ba wajibi ne ba ko, amma ba shine abin yabo ba. Abun da ake so shine duk lokacin da mutum ya afka cikin matsala, ya maida al'amarinsa ga Allah, ya roƙi Allah, Allah ya fitar da shi matsalar da yake ciki. Shine abin da muka yi bayani jiya. Kan mu maida da mun shiga matsala mutum ne, wani ne za mu kai kukanmu, mu manta da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah yana son bayinsa masu roƙonsa. Allah na son duk lokacin da ka shiga tashin hankali ko damuwa, ka maida al'amari gare shi, ka roƙe shi, Allah zai fitar da kai wallahi. Kuma jiya mun karanta hadisin Sauban, dan a nuna ma shi tambayar mutane wani abu ba shine alkhairi ba. Har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wane ne wanda zai lamunce mini cikin rayuwarsa ba zai roƙon kowa komi ba, ni kuma na lamunce mai da shiga aljanna. Kaga rashin roƙon shine mi? Shine alkhairi. Sauban yake cewa ni da Annabi yayi mubaya'a da wasu ɗaya daga cikin sahabbansa, cikin mubaya'a da ya musu cewa yayi, ku yi mini mubaya'a cewa ba za ku roƙon kowa komi ba. Suka ce mun yi ma mubaya'a. Suke cewa ɗaya daga cikinsu bulala ɗayansu za ta faɗo daga doki ko saman raƙumi, ba zai ce wane miƙo mini bulala na, shi zai sabkowa da kansa ya ɗauki bulala ya koma sama. Roƙo, Allah maɗaukin sarki bai yabi masu roƙo ba, masu kame kai. Shi yasa Allah ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi, sai ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Wani yabo Allah ya musu? Sai ce la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon kowa komi, duk da gasu kuma talakawa ne, ba su da. To abin da ake so shine duk lokacin da ka shiga damuwa, kahin ka kai kukanka ga wani, ka kai ma Allah kukanka, kuma Allah zai kama ɗauki wallahi. Allah zai kama. In kan matsa da roƙon mutane, to Allah zai ƙyale ka da mutane ne. Amma mutum ya zamanto mai kamewa, duk matsalar da ka shiga ka roƙi Allah. Bari in ba ku wani labari da ya faru gare ni, ban so in ba da wannan labari ba. Akwai wata rana wasu shekaru da suka gabata, na taɓa shiga wata matsala ta wasu ƙananan kuɗi wanda ba su kai suka kawo ba. Ba su kai suka kawo ba, zan faɗa muku ko nawa ne ba, amma ba su taka kara su karya ba. Abu na farko da na fara yi, arwalla na yi, na zo cikin ɗaki na yi sallah raka'a biyu. Cikin sujada ta nan ta roƙon Allah, Allah ka hidda ne wannan damuwa da nake ciki, wannan matsala da ta same ni, kuma bani da wanda zan tambaya shi bani, Allah ka fitar da ni. Ni zamna na sallame sallah, ina jiran in ji abu daga Allah madaukin sarki. Na yi kusan awa 2 shiru, jiran nake a sallama a ce ga kaza, ko in ji kira an ce mini kaza. Shekaru ne wanda an ɗauki shekaru sama da kusan shekara 5. Na roƙi Allah, ni ji shiru, ni ji shiru. Yau sai na fara tunanin kuma wa zan tambaya shi bani, tunda dai na kai kuka ga Allah kuma ba samu biyan buƙata ba ko. Yanzu ina ta tunani in saƙawa ne, in saƙawa ne, in saƙawa ne. Cikin rayuwata ba alfahari nake yi ba, Tun da Allah ya halice ni, ban taɓa roƙon wani in ce shi ba da wani abu ba. Ba alfahari ne nake ba. Ina ta tunani ko in ce wane imini kaza ko wane ba ni kaza. Tunani nake yi wurin wazan zuwa. Yanzu sai na tuno wani yaro, ƙanina ne, ɗan kasuwa ne. Sai na tuno shi, nace bari in je wajen shi in ce shi bani ko sharamta mini kuɗi. Yanzu sai na buga moto na tahi. Ina sama hanya kuma sai na haɗu da masu farar sancir, suka kame min moto na bisa hanya. Kaga al'amari ya karu ko? Na ce da Allah shi bani moto na. Ya ce shi bani bashi moto sai na bashi shika 40, bai bani moto. Ni ce mishi to kuma moton nan lokacin wani tsohon moto ne gare ni. Ni ce mishi ai moton nawa bai ma jika 40. Na yi na yi shi bani moton nawa, ya hana min moto na. Matsala ta karu akan wata ko? Yanzu da kafa ni taka ni ta yi wurin wannan mutumin da nake so shi bani wannan abin da ni zo wurin shi. Na zo wurin shi, na zamna kusan awa 2 muna hira da shi. Kasa tambaye shi ne in ce sharamta mini ko shi bani kaza. Awa 2 ne muna hira da shi, na rasa hanyar da zambi in ce shi bani. Na gaji da zama, na gaji da zama, sai ni ce bari in kamo hanya in dawo gida. Na tashi zan tahiya wurin shi, sai muka sallame. Sai yake cewa ai dama yana nema na kuma yana so ya kira ni. Yake cewa akwai wani kare da ya sayi, ya samu kusan riba jika 500 cikin kwana 3. Sai ce dama yana kira na don shi bani jika 50. Ya ɗauki jika 50 nan take bani, ban roƙe shi ba wallahi, kuma kasa tambaye shi ne. Da ya bani kuɗin nan, ina bisa hanya sai da nije idanuwa na sun cika da hawaye saboda jin daɗi da na yi. Ni ban roƙe shi ba, kuma gashi Allah maɗaukakin, ashe sallar da ni da addu'a da ni, Allah ya ɗora mini ga inda zan zuwa in samu waɗannan kuɗi. Kuma abun mamaki, sai na biyo wajen polis inda ya amshi mini motona. Ina zuwa shi ma wuri ne, sai ce mini ya amshi kilena. Ya bani kilena na dawo ta gida. Kaga wata fadala daga Allah maɗaukin sarki. Wani labari na baku shine ba wai don wani abu ba, saboda duk abin da ya dame ka, ka roki Allah, kuma ka sanya yaƙini in ka roki Allah, Allah zai amsa ma. Ba a ce mutum ya shiga matsala kai roki wani ba. Shi rashin roƙon shi ne yahi. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu labarin akwai wasu mutane waɗanda za su shiga gidan aljanna ba tare da an yi musu hisabi ba, ba tare da an ƙididdige ayyukansu ba, ba tare da an yi binciken aikinsu ba. Annabi ce za su shiga gidan aljanna babu hisabi, babu azaba. Sai Annabi ya faɗe su, ya ce su ne waɗanda alladhina la yastarquna wa la yastawun, waɗanda ba sa yin magani, ba sa yin ruqya. In wani ma ciwo ya kama su, ba sa shan magani. Su wa ala rabbihim yatawakkaluna, duk ciwon da ya kama su ba su shan magani, kuma ba sa neman ma a musu karatun Alkur'ani, a musu ruqya. Su sun dogara ga Allah ne. To kaga wannan in ka ji ka iya, kaga sai ka kai ka shan magani ko in kana da imani. Har Ukasha yake cewa, ya ma'aikin Allah, ka roƙa mini Allah in kasance daga cikinsu. Annabi ya ce kana cikinsu. Kaga ai ba a ce shan magani ba, menene ya halatta tunda Annabi ma ya sha ruqya ma Annabi ya yi. Amma sai ga wata falala ce da an ka keɓe wani abun yabo, shan maganin ya halatta. To haka shi ma akwai lokacin da zaka iya tambayan mutum idan larura ta kama ka roƙa, amma rashin roƙon shine ni shine alkhairi. Abin da ake cewa mutane daban-daban ne. Wani yana da haƙuri, yana da juriya duk abin da ya same shi. Wannan kuma zaka iske yana da jinini da saka da raki. To kaga mutane daban-daban ne. Wani in za a masa allura sai a rarrike shi, wani ma sai ya ƙara, wani kuma shi da kai ne zai iya maka ne allura ba tare da ya damu ba. Kenan mutane daban-daban ne. To roƙo ya halatta ga mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi su yi, amma rashin shi shine yafi zama daidai. To kuma waɗanda ba sa daga cikin ukun nan, in suka yi roƙo sun yi haramun. Annabi ya ce duk mutumin da ya buɗe ƙofar roƙo, to ya buɗe kai ne ƙofar mi koma talauci. Allah ka kare mu daga abin da za mu roƙi al'umma. Kowa shi roƙan maka ne Allah, Allah ya kare shi. Kuma mutum ya zamanto mai juriya, mutum mai zamanto mai juriya. Kuma idan kana so mutane su Kuma kun san lokacin nan tabbat ina da mutunan da ko miliyan 2 nace shi bani, da gudu zai bani su wallahi. In na zo na ce shi bani su, ina da gudu zai bani, saboda ban taba roƙon shi ba. Ina da su, amma ina jin nauyin ne in ce ma mutum wane ina da matsala kaza ka bani. Ba na ce haramun ba ne ba a tambayi mutum, a'a, in mutum ya ji zai iya jurewa ya jure. Wani zai ce matsala ba ta kai matsala ba ko? To kowa da irin ɗabi'ar shi. Allah ka kare mu da abin da zai kawo muna roƙe-roƙe zuwa ga al'umma. Allah ka kare mu da kariyarka. Wannan dai a taƙaice abin da mun kai bayani jiya shine akan haka. Allah yake cewa lillahi ma fis samawati wa ma fil ard.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allah yake cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na Allah ne abin da yake cikin sammai, wa ma fil ard, da abin da yake cikin ƙasa. Allah ya ce wa in tubudu ma fi anfusikum, da za ku bayyana abin da yake cikin zukatanku, cikin rayukanku, aw tukhfuhu, ko ku ɓoye shi, Allah ce yuhasibukum bihillah, Allah sai ya muku hisabi a kansa. Fa yaghfiru liman yasha, Allah yana gafara ga wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, kuma yana azaba ga wanda ya so. Kashe hikimar Ubangiji, yana gafara ga wanda ya so kuma yana azaba ga wanda ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Dalili kuma shine Allah yana da iko akan kowa, Allah yana da iko akan komi. Shi ma azaba in ya so, kuma in ya so ya ma rahama. Wannan aya aya ce da ta firgitar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da Allah ya sabkar da wannan aya, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ba wannan ya firgitar da Annabi ba. Allah ya ce lalle Allah shine yake da abin da ke tsakanin sammai da kuma abin da yake tsakanin ƙasai. Duk da lafazin ard ya zo akan mufradi, amma ana nufin jam'i ne. Allah shi ke da mulki, abin da yake cikin sammai gaba ɗaya mulkin Allah ne, na daga halittu, na daga mala'iku, da dukkanin abin da ma ba mu sani ba wanda yake cikin sama, halitta ce ta Allah kuma mulki ne na Allah, yana ƙarƙashin kulawa da jagorancin Ubangiji. Haka kuma sai cewa ma fil ard, abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya, abin da muke gani da ba ma ganin sa. Abin tsoron shine sai Allah ce wa in tubudu ma fi anfusikum, da za ku bayyana abin da yake cikin zukatanku, cikin kawo kanku, da za ku bayyana shi, aw tukhfuhu, ko ku ɓoye shi, to yuhasibukum bihi Allah, Allah sai ya muku hisabi akai ne. To kaga wannan dole ya ba sahabban Annabi tsoro. Wai abin da ka ɓoye cikin zuciyarka, abin da zuciyarka ta saƙa ma, da za ka bayyana shi ko ka ɓoye shi, sai Allah ya ma hisabi akai ne. Wani na nan na tunanin inda yana da dama daga kes ɗin kuɗi can da ya ta ya ɗauke shi. Wani ko wani na nan na wani tunani, mugun tunani. To wannan aya aya ce wadda ta hirgita sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa hadisi ya zo, hadisin Abu Huraira, hadisi ne wanda mun karanta shi a cikin karatunmu na Riyadus Salihin. Abu Huraira yake cewa lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abu Huraira yake cewa yayin da Allah ya sabkar da wannan aya, mulkin sama da mulkin kasai, abin da ke cikin sammai da kasai dukkan shi na Allah ne. Sai Allah ce wa in tubudu ma fi anfusikum, da za ku bayyana abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko ku ɓoye shi, Allah sai ya muku hisabi akai ne. Yake cewa lokacin da Allah ya sabkar da wannan aya, qala, sai ke cewa fashtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta yi tsanani ƙwarai zuwa ga sahaba Annabi. Yanzu da ta tsananta suka shiga cikin damuwa.
Fa'atau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wurin annabi. Da suka zo wurin annabi, sun mabaraku ala rukabi, nan take sai suka faɗi gurhwani gaban annabi. Dama annabi na shinkiɗa ne. Wannan hadisi akwai daga cikin waɗanda ke buga hujja da shi cewa ya halatta mutum ya yi gurhwani akan wani mutum. Dalilin yin gurhwanan su, annabi na shingiɗa ne, annabi na kwance ya ɗan shingiɗa. Rashin ladabi ne su zo kai tsaye suna ma annabi magana da tsaye. Sai suka faɗi, suka yi bi ma'ana suka zo ga guwayyinsu suka zamna ta guwayya, suka faɗi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar sun marakabu alar rukabi, suka faɗi gurhwani. Faƙalu, sai suka ce, ai Rasulallah, ya ma'aikin Allah, kullifna min al'amali ma nutiqu. Ai cikin ayyuka an ɗora mana abin da za mu iya. Duk aikin da aka ɗora mana aiki ne wanda za mu iya. As-salata was-siyama wal jihada, sallah da aka ɗora mana mun iya ta, jihadi ma da aka ɗora mana mun iya shi, zakka ma da aka ɗora mana mun iya ta. Amma wa qad unzilat alayka hadhihi al-ayatu wala nutiquha. Suke cewa ya ma'aikin Allah, lalle an sabkan maka da wata aya fa, ayar da ba mu iya ɗaukar ta, ayan nan ta fi ƙarhin mu. Ta yaya za a cewa abin da muke tunani cikin zuciyarmu sai Allah ya mana hisabi kai ne? Ka san ko ka auna yau tunanin da ka yi mummuna wanda da za a haɗi ne da baka shituwa cikin mutane, to kuma a ce sai an yi mana hisabi ne. To suka ce gaskiya ya ma'aikin Allah, duk abin da aka ɗora muna mun iya na ibada, amma wannan aya da aka ɗora muna ya Rasulullahi ta yi ƙarhin mu. Qala, ma'aikin Allah sai yake cewa, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini? Shin yanzu kuna so ku faɗi wata magana kamar yadda ahlul kitabu suka faɗi, Kiristoci da Yahudawa, kamar yadda suka faɗi? Mi suka faɗi? Abin da suka ce shine sami'ina wa asaina, mu mun jiya amma ba mu aikatawa. Ba Allah ya ce mu ba mu yi, yanzu kuma haka kuke so ku yi? Allah ya sabkar da aya ku ce ba za ku yi ɗaukar ta ba. Bal abin da ya kamata ku ce, qulu, ku ce sami'ina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ya Ubangiji, mun ji mun gani, gafara ta ƙara tabbata, ghufranaka, gafararka muke nema ya Ubangiji, wa ilaikal masir, kuma gare ka makoman mu take. Haka ya kamata ku ce. Ku ce qalu sami'na wa ata'na, ku ce ya Ubangiji mun ji kuma za mu aikata. Ai abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa musu kenan. Falamma iqtara'aha alqawm, annabi da ya faɗa musu su tai su ci gaba da faɗin wannan magana, suka tai suna faɗin ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, qalu sami'na wa ata'na, mun ji mun gani. Sun ji sun gani. Shine yake cewa falamma iqtara'aha alqawm nazalat biha alsinatuhum, yanzu dhallat biha anfusuhum. Lokacin da suka ci gaba da faɗin wannan qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, sai da halusansu suka saba da waɗin wannan magana, suka bi umarnin da abin da Allah ya saukar da manzansa ya saukar. Daga ƙarshe sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wata aya wadda za ta zo, shine sai yake cewa falamma fa'alu zalika, lokacin da suka ta ci gaba da wannan addu'a ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, falamma fa'alu zalika nasakhaha Allah ta'ala. Lokacin da suka ci gaba da faɗin wannan addu'a sai Allah ya shahe wancan hukunci. Allah sai ya shahe wancan hukunci. Sai Allah maɗaukin sarki fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya da take ƙasa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai Allah ya saukar da cewa Allah baya ɗora ma rai sai abin da za ta iya. Allah sai ya kawo sauƙi, sai waga aya ta shahi waccan, shine abin da suka ci gaba da yi. To za mu ganin shin waccan aya mu kama ce an shahi ta ne gaba ɗaya abin da malumai suka tai a kansa, ko akwai wani hukunci, wani sauran hukunci a kanta. To wannan tsanani ne da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, kuma sai Allah ya kawo sauƙinsa, saboda abu ne da yana da nauyi. Kai da kanka, shi yasa ai daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ma'aikin Allah, wata ran nakan jin shedan, nakan jin zuciyata na tunata mini wani abu, Da zan faɗin wannan magana da na yi ridda. Haka ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da zan faɗa ma abin da zuciyata take faɗi ko take saƙa mini, da zan faɗin shi da zai sa in yarda in bar musulunci. Wataran sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya kaidin shaidan ya tsaya cikin zukata kurum, cikin zuciya. Wataran kurum sai ka ji shaidan ya sama wani waswasi, wai ma akwai Allah, subhanallah. Mutum zai yi wannan tunani fa, shaidan zai sama wannan tunani. To abin da ake so ka kautar da shi, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka hango wasu abubuwa da Allah madaukakin sarki ke bayyanar da ke ko ke nuna cewa lalle akwai shi. Kamar wa min kulli ayatin tadullu, kowace irin aya, kowace irin alama tana nuna cewa akwai Allah. Sama da ƙasa, faduwar rana, fitowarta, giragizai, ruwan sama, kai kanka halittarka, sai ka karyatar da wancan tunani da kake yi. To wata ran sai mutum ya je yana wani mugun tunani. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wata ruwaya ma Annabi yake cewa wannan alama ce ta imani in dai ba ku bayyana ba. Shi yasa hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah tajawaza li ummati, Allah ya ɗauke ma al'ummata, Allah bai kama al'ummata amma haddathat bihi anfusaha, abinda zuciyarsu ke tunana musu, malam ta'amal, matuƙar ba su aikata ba, aw takallama bihi, matuƙar ba su yi magana akan abun ba. Duk abin da zuciya ke tunana ma, in har baka yi aiki ba, to Allah ba zai kama ka da laifi ba. Duk abin da zuciyarka ta tuna ma, za mu ganin kuma akwai matsala cikin wannan. Ma'ana dai Allah sai ya shahe wancan hukunci cewa wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Ku bayyana abin da yake cikin kirazanku ko ku ɓoye shi, to fa Allah sai ya muku hisabi akai ne. Wannan aya ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko mu in mutum na da tunani ya san da cewa tana da girma, tana da girma. Saboda galibi abin da tunani ke kawo muna zaka iska galibi sharri ne. Duk abin da zuciya, innan nafsa la'ammaratu bisu, zuciya dama abin da take umarta mu shine mummunan aiki. Kana zamana kurum kai dai, sai shaidan ya zo ya ta sa ma wasu wasi. Shin musuluncin nan ma kaka ne wai? Wai shin kai haka Allah zai barin ka? Shin ya kamata kai aikata zunubi kaza? Kai ta mugun tunani, abunda in ka bayyana shi musuluncin ka zai lalace ko zai roshi. Sai Annabi ma ya ce in mutum dai bai aikata ba, wannan alama ce ta imani. Allah maɗaukakin sarki yake cewa lalle mulkin sammai da ƙasai dukkan su na Allah ne. Wa in tubudu ma fi anfusikum, da za ku bayyana abin da yake cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko ku ɓoye shi, yuhasibukum bihi Allah, sai Allah ya muku hisabi kai ne. Allah sai ce yaghfiru liman yasha, Allah na gafara ga wanda ya so. Fa yaghfiru liman yasha, Allah yana gafara ga wanda ya so. Allah kai muna gafara. Wa yu'adhibu man yasha, kuma Allah na yin azaba ga wanda ya so. Allah ka kare mu daga azabarka. Dalilin haka kuma sai Allah ce wallahu ala kulli shay'in qadir, saboda Allah mai iko ne akan komi. La yus'alu amma yaf'al, ba a tambaya Allah, Allah me yasa kai haka? Amma Allah shi ke tambayar bayansa. Wannan aya tana da alaka da aya ta gaba. Allah madaukin sarki sai ke cewa amanar rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Na'am.
لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Na'am.
ربنا ولا تحمل علينا من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Wannan aya ce daga cikin, ko mu ce waɗannan ayoyi guda biyu, ayoyi ne waɗanda suke da daraja, da suke da albarka, da suke da kuma kariya cikinsu. Ayoyi ne masu albarka. Allah yake cewa: amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Lalle manzo, ar-rasul shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana yayi imani dangane da abin da aka sabkar masa daga wurin ubangijinsa. Wal mu'minun, haka su ma masu imani sun yi imani da abin da aka sabkar ma shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi, dukkaninsu, kullu wahidin minhum, ma'ana kowanne daga cikinsu, ar-rasul, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa, dukkaninsu sun yi imani, sun yi imani da Allah, sun yi imani da mala'ikun Allah, sun yi imani da kuma littattafan Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma dukkanin manzansa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba sa bambantawa ɗaya daga cikin manzannin da Allah ya turo. Abinda suke cewa, wa qalu sami'na wa ata'na, suna cewa mun ji kuma za mu yi biyayya. Ghufranaka rabbana, gafarar ka muke nema ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, gare ka ne makoma mu take, gare ka ne makoma take. Wannan aya muna so mu alakanta ta da waccan aya da muka karanta, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, saboda aya ne da suke tare da juna. Kuma shine suke cewa, kamar da Abu Huraira ya ce, wannan ayar wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu ɗaya ne daga cikin ayoyi waɗannan guda biyu da suka shahe wancan hukunci. Da haka suna da alaka. Wannan amanar rasulu musamman aya ce ko ayoyi ne guda biyu da suke da daraja. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, mala'iku suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bushara. Hadisi ne wanda Imamu Ahmad ya fitar, haka yana nan cikin Sahih Muslim. Abu Huraira yake cewa: abshir binuraini utitahuma. Ana bushara ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mala'iku sukan yi bushara ga Annabi, suke cewa muna maka bushara daga wani haske guda biyu, utitahuma, wanda aka baka su waɗannan haske guda biyu, lam yu'tiyahuma, ba a ba wani nabiyun qablaka ba, ba a ba wani annabi ba gabaninka. Muna ma bushara da wani haske guda biyu wanda babu wani annabi daga cikin annabawan Allah da aka ba waɗannan haske guda biyu in ba kai ba. Wace wani haske ne guda? Sai suke cewa Fatihatul Kitabi, Suratul Fatiha. Wagga dai Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, ita dai wadda muke ganin ta ba bakin komi ba. Ka san Fatiha galibi an rina ta. Abin da nake faɗi kullum kenan. Kun san dalili? Idan mutum yana fama da matsala, na taɓa samun ɗaya daga cikin 'yan uwa ɗalibai ko ɗaya daga cikin masu sauraron karatu yake faɗa mini wata matsala da take damun shi na rashin lahiya. Sai na ce mishi ya karanta Fatiha so bakwai cikin ruwa ya sha. Sai ya ce, "Malam, ita dai?" Ka san su ne boka yake rudan mutane ko malaman tsibbo. Ba a baka magani mai sauƙi. In ma wuri za a baka, sai a ce sai ka tashi tsakiyar dare, kuma sai ka tai kayi wanka, kayi arwalla, kuma sai ka zo kayi nafila raka'a 17, kuma sannan sai ka fuskanci alƙibla ka yi so 30,000. To lokacin nan ne mutum zai kaskantawa ya ce lalle magani ne ko lalle abu yayi abinda mutum zai shan wahala. Ko in boka ne, sai shi baka wani abin da zai cewa sai ka tai tsakiyar dare, sai ka tube, sai ka tai baya baya, sai an kahirtar da kai dai. To waɗannan ƙananan surori da muke ganin su ƙanana, wallahi ba ƙanana ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'iku suka yi mishi bishara, babu wani annabi da aka ba Fatiha.
Babu wani annabi, kuma haske ne guda biyu in ji mala'iku aka baka, kuma babu wani annabi da aka ba waɗannan haske guda biyu. Wallahi da mun san abin da ke cikin Suratul Fatiha, da ba mu yi wasa da ita ba. Sura ce da ke magunguna, sura ce da ke kalla sihiri, sura ce da ke warkar da ganga jiki, sura ce da ke kariya. Shi yasa an ka kira ta Ummul Kitab, uwan littafi, uwa Alkur'ani ce fa, uwa ta Alkur'ani. Abinda Hausawa ke cewa uwa ba da mama, to Fatiha ita ce. Suke cewa wannan haske na farko shine an baka Suratul Fatiha. Sai ya ce musu wa khawatimu Suratul Baqara, da kuma ƙarshen Suratul Baqara, waɗannan ayoyi guda biyu. Lam taqra'a bi harfin minhuma illa utitahu. Babu wani harafi da zaka karantawa cikin waɗannan ayoyi guda biyu na Suratul Baqara, Allah ya yi alƙawali sai Allah ya baka su. Duk abin da kan roƙa, tun daga rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, duk abin da kan roƙa sai Allah ya yi alƙawalin cewa Allah ya amsa ma. Haka mala'iku suka yi ma annabi bushara. Kaga shi kankan shi wannan menene? Wani haske ne, wata daraja ce da wannan ayoyi guda biyu suke da. In muka ce mu ta faɗin darajar da wannan ayoyi guda biyu suke, za mu yi sati guda muna bayanin falalarta. Na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin Ibnu Mas'ud, annabi yake cewa man qara'a al-ayataini min akhir suratul Baqarati fi lailatin, sai annabi ce kafatahu. Duk wanda ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara, annabi ce sun ishe shi. Duk wanda ya karanta ayoyi guda biyu na wannan Suratul Baqara sun ishe shi. To me suka ishe shi? Malumai sun kai ta bincike, sun kai ta bayani, sun kai ta ƙara ma junansu ilimi. Wasu ke cewa kafatahu min qiyami laili, min qiyamin laili, sun ishe shi in ya karanta su cikin dare ko ga ini, sun ishe shi, ba su ya qiyamul laili ba. Ladar da ake samu cikin daren qiyamul laili, cikin karatun qiyamul laili, cikin tsayuwa cikin tsakiyar dare wajen roƙon Allah, sai ya same su saboda waɗannan ayoyi guda biyu da ya karanta cikin wuni. Wasu malumai suke cewa min kulli su, in mutum ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu, dukkan wani abin cuta sai Allah ya kare shi. Ayoyin nan guda biyu kadai shine ma'anar kafatahu. Daga cikin malamai suke cewa in mutum ya karanta su, kafatahu min shaitani, Allah zai kare shi daga shedan, sun isa su gamanto garkuwa gare shi daga kare shedan. Daga cikin malamai suke cewa bi ma'ana kafatahu min kulli ma ya khafu, duk abin da yake tsoro, duk abin da yake sa mishi fargaba, duk abin da ke tadda mai hankali, in ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu sun ishe shi. Akwai Allama a Shaukani a cikin Tuhfatu Zakirin yake cewa wala mani'a min iradati hadhihi al-umuri jami'iha. Yake cewa ka jami'iha. Yake cewa duk abin da malamai suka cewa kafatahu sun kare shi daga sharrin shaidan, kafatahu za su kare shi daga abin da yake jin tsoro, kafatahu za su kare shi daga makircin duk mai makirci. Yake cewa ai abin da duk malamai suke cewa duk wanda ya karanta waɗannan ayoyi, duk abin da malamai suke cewa sun ishe shi. Bi ma'ana zai zamanto kariya, duk abin da sun ka faɗi haka ne, ba wai sai guda daga cikinsu ba, kariya ne ga mutumin da ya karanta wannan ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara. Shi yasa annabi sunnanta muna yayin da za mu kwanciya cikin kwana ko cikin dare mu karanta waɗannan ayoyi guda biyu. Su kaɗai sun isa Allah ya kama mala'iku su kare mu daga duk abin da zai cutar da mu. Allah yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yayi imani dangane da abin da aka sabkan masa na Alkur'ani, na wahayin da aka yi masa. Wal mu'minuna, su ma masu imani, sahabbansa kenan. Nan al mu'minun da ake nufi su wane ne? Sahabban annabi. Su ne Allah ya tabbatar da cewa sun yi imani da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo masa da shi. Shine ma'anar amanar rasulu. Ar-rasulu na ana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani bima unzila ilaihi, abin da aka saukan masa. Menene aka saukan masa? Alqur'ani. Annabi ya yi imani da abin da aka saukan masa. Sai ya ce wal mu'minuna, su ma masu imani sun yi imani, sun yi imani da abin da aka saukan masa na Alqur'ani. Muka ce mu'minai nan da ake tabbatar da imanin su sun yi imani da Alqur'ani na abin da aka saukan ma annabi, su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ce kullun, ai ma'ana kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin su amana billahi, Wane ne kowane ɗaya daga cikinsu? Annabi da wa da sahabbansa, dukkaninsu sun yi imani da Allah, sun yi imani da Allah ba ga baki kaɗai ba, har cikin zuciyar sun yi imani. Wal mala'ikati, kuma sun yi imani wa mala'ikatihi, sun yi imani da mala'ikun Allah. Ba su ga Allah ba fa, kun ba su ga mala'ikun Allah ba fa in sun ga Alkur'anin, amma Allah da kansa ke ba da shaida cewa sun yi imani da shi, kuma sun yi imani da mala'iku, duk da ba su gan shi ba, ba su ga mala'ikun ba. Kaga wannan shine tantagar ya ba da shaida. Allah shi ba da shaida a kanka. Allah ya ce dukkaninsu sun yi imani da Allah, sun yi imani da mala'ikun Allah, kuma sun yi imani da wa kutubihi, sun yi imani da littafan da Allah ya sabko. Duk littafan da Allah ya ba da labari cikin Alkur'ani ko annabi ya ba da labari, Allah ya saukar da su, dukkan sun yi imani da su. Injila, Zabura, Attaura da Suhufu Ibrahim, duk sun yi imani da su. Wa rusulihi, da dukkanin manzannin da Allah ya ba da labari, dukkanin manzanni gaba ɗayansu, duk masu imani, sahabban annabi sun yi imani. Kuma la nufarriqu, ba sa bambantawa, baina ahadin min rusulihi, ba sa bambanta wani manzo tsakanin wani, su ce mu mun yarda da wanga annabi, kamar yadda Yahudawa ko Kiristoci. Kaga su Yahudawa ba su yarda da Annabi Isa ba, Yahudawa ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Kaga su kuma Kiristoci ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma mu musulmai mun yarda dukkanin annabawan da Allah ya ba da labari cewa Allah ya aiko su. Shine ma'anar wa rusulihi. Kuma la nufarriqu, ba sa bambantawa, ba sa fifitawa su bambanta, baina ahadin min rusulihi, tsakanin manzannin Allah da wani. Abinda suke cewa wa qalu sami'na wa ata'na, ya Ubangiji, sami'na, mun ji, wa ata'na, kuma mun yi biyayya, mun yi da'a. Kaga wannan shine kololuwar imani. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi ko an yaqulu mi sami'na wa ata'na. Abinda masu imani ke tabbatarwa shine in Allah ya ce ko manzansa, kurum abin da suke cewa mun ji kuma za mu yi da'a. Ba irin abin da Yahudawa ke cewa ba, sami'na wa asaina, mun ji kuma ba za mu yi ba. Ghufranaka, gafara ta muke nema ya Ubangiji, ghufranaka rabbana, gafarar ka muke nema ya Ubangijin mu, wa ilaikal masir, gare ka ne makoman mu take. Allah sai ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora ma rai sai abin da ta iya. Allah baya dora ma rai sai abin da ta iya. To wannan ayar ita ce Abu Huraira da wani sashe na malamai suke cewa ita ce ta shahe wancan hukuncin cewa wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Da za ku ɓoye abin da ke cikin zukatanku ko ku bayyana shi, sai Allah ya muku hisabi kai ne. Sai suka ce ai la yukallifu Allahu, tun da rai bai isa ya mallaki ko shi hana ma kanshi abin da zuciyar shi ke tunana mai ba. Ko ka isa ka hana ma kanka ko zuciyarka tunanin da take yi cikin ranta? Ka isa ka hana ma zuciyarka yin tunani? Baka isa ba. To kuma Allah ya ce sai ya hisabi kai ne. To sai Allah ya sabkar da wannan aya, sai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora ma rai sai abin da ta iya. Duk abin da kaji Allah ya ce ka yi, to Allah ya san zaka iya shi ne. Allah da ya ce mu yi azumi, Allah ya san in mun kai ini guda ba mu ci ba mu sha ba, ba abin da zai samu mu. Shi yasa Allah ya ce mu yi. Duk abin da kaji shari'a ta dora ma, Ubangiji ya ce ka yi, Allah ya san cewa zaka iya ne. Shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Har abada Allah ba zai taba dora mare abin da ba za ta iya ba. Allah da ya ce mu yi sallah da tsaye, idan matsala ta faru ba za mu iya yi da tsaye ba, sai aka ce mu yi ta ne da zamni. Aka ce mu yi wanka idan janaba ta kama mu ko haila daga ɓangaren mata, idan ba za mu iya ba saboda rashin lahiya ko babu ruwa, sai aka ce mu yi taimama. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To sai suke cewa ai wannan ayar ko wannan ɗaya daga cikin wannan jumla ta shahe wancan hukunci, kamar yadda Abu Huraira, shi ma Abu Huraira ya tai akan cewa ai Allah ya shahe wancan hukunci saboda wannan aya. To amma waccan aya duk da an shahe hukuncinta, ba wai dukkanin aya ce wadda take muhkama. Wancan wuri da Allah yake cewa wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ba wai an shahe Aya ce wadda take muhkama, ba an shahi ta gaba ɗaya ba ne ba. A'a, an shahi wani ɗan hukunci ne akan wani hukunci. Za mu fitar da ma'anar hili yadda za a fahimce ta. Saboda idan mun ka ce an shahi ta gaba ɗaya, kenan har abada Allah ba zai kama mu da hukuncin abin da mun kai cikin zuciyarmu ba, ko ba za mu yi ni ba. Allah ba zai kama mu da abin da mun ka shahi, abin da mun kai tunani cikin zuciyarmu ba. Kuma sai mu ga wani wuri Allah ya ce zai muna hukunci da abin da muke tunani cikin zuciyarmu. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin Shifa'ul Alim yake cewa walin naskhi ma'anan akhar. Shi a ce an shahi hukunci yana da wata ma'ana daban. Akwai abin da yake annasku min afhamil mukhatibin, yake cewa ma fahimihu ma faham ma ma fami ma famihu ma famihuhu ma lam yuridhu. Ana shahi wani hukunci ne abin da mutane sun ka hukunci ko sun ka yi tunanin abin ba haka ba Allah maɗaukin sarki yake nufi. Kuna fahimta? Su sahabbai sun yi tsammanin cewa duk abin da sun ka yi tunani cikin zuciyarsu cewa Allah sai ya musu hukunci, bi ma'ana sai an yi musu iqaba ko an yi musu hukuba, azaba kan wannan abin da suke tunanin shi. Ba wai abin da sun ka yi tunani ba shine abin da Allah yake nufi. Kun gane ma'anar shahewa? Ba ana nufin an shahe hukuncin ba gaba ɗaya. Aya ce muhkama ce, hukuncinta yana na har yanzu. Amma su tunanin da suka yi cewa duk abin da sun kai tunani cikin zuciyarsu sai Allah ya rubuta musu zunubi kuma sai ai musu hukuba kan wannan abun, ba abin da ayar take nuhi ba, ba abin da hukuncin abin da Allah madaukakin sarki yake nuhi ba. Kuma ko da an yi ma hisabi kan abun, ba shi zai sa ai ma hukuba kansa ba. Yake cewa hadha naskhun min alfahmi, abin da an ka ce an shahi na fahimta ne. Fahimtar da sun kai na cewa za a yi musu hukuba, za a yi musu azaba ne Allah madaukin sarki ya shahi. Amma la naskhun lil hukumi athabit, ba ana nufin hukuncin ba wanda yake tabbatacce an shahi shi gaba ɗaya. Saboda mi? Saboda akwai dalilai da Allah ke cewa zai yi ma mutum hukunci kan abin da mutum ya yi ma tunani kansa. Akwai lokacin da zaka yi tunanin wani abu, amma Allah sai ya ma hukunci kan wannan tunanin da ka yi. Mu ɗauko daga cikin wasu ayoyi da Allah maɗaukin sarki ba mu labarin abin da ma zuciyarmu ke hukunci, abin da zuciyarmu ke tunanawa, sai Allah ya mana hukunci ne. Mu ɗauka kan rantsuwa. Allah yake cewa la yu'akhidhukumullahu bil lagwi fi aymanikum. Allah bai kama ku da rantsuwar da kuka yi ta yasassan zanci, irin rantsuwa ta wasa ko irin rantsuwa da aka saba cikin al'ada. Wane kana lahiya? Sai ka ce lahiya lau wallahi, ka karance da Allah. Mata arango ba ni samai walla, kaga rantsuwa ce kai. Ka zo karatu, sai ce wallahi na zo. Kaga mun yi rantsuwa da Allah. To Allah ce bai kama mu da irin waɗannan rantsuwa ta yasassan zance, rantsuwar da muke yi ga al'ada ko rantsuwa da ba mu tabbatar ba, ba mu kudurce ta ba. Sai Allah ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah na yi muku kamu ne na rantsuwar da kuka kudurce cikin zuciya. Kaga nan mun samu hukuncin cewa akwai wani hukunci da Allah zai kama mu da shi kuma cikin zuciya muka yi shi ko? Allah ya ce zai kama mu da rantsuwar da mun ka kudurci. In ce wallahi ba zan sake ma wani magana ba, kaga na kudurci cikin rantsuwa. Kaga ita wannan rantsuwa dole sai na mata kafara, kuma dole in yi kafara saboda yin magana da shi shine alkhairi cikin rayuwata. Kaga mun kudurce wannan rantsuwa kuma Allah ya ce sai ya kama mu da ita ko? Kaga cikin zuciya muka yi ta, ai ba bayyana ta muka yi ba. Kaga mun samu wani dalili da ke cewa akwai lokacin da Allah zai muna uquba ko shi kama mu da abin da mun kai ɓoye mi cikin zuciyarmu. In muka duba cikin Suratul Isra, Allah madaukakin sarki yake cewa inna sam'a, sai ce wal basara, sai ce wal fu'adu, sai ce kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da ji, kaga ba aiki ba ne ba, da gani shi ma ba aiki ba ne ba, da ni da abin da zukatanmu ke yi. Allah ce kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukkanin waɗannan abin tambaya ne wurin Allah. Kaga ba shi ke nuna cewa an shahe wancan hukunci ba da cewa abin da zuciyarka take tunana ma ko abin da zuciyarka ke raya ma gaba ɗaya an shahe shi ne. A'a, to menene an ka shahi? Ai akwai kuma wata aya da Allah ke cewa inna Allah la yuhibbu an tashi alfahishata Fil ladina amanu. Haka ne ko? Innal ladina ne ko? Innal ladina yuhibbuna, yawwa, innal ladina yuhibbuna, lalle waɗanda ke son, kaga yuhibbuna nan irada ce, waɗanda ke son su kunna alfasha tsakanin masu imani. Kaga cikin zuciya ne, cikin zuciya ne. Yuhibbu, yuhibbu ne ko? Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladhina amanu, waɗanda suke son, suke buƙatar su kunna alfasha tsakanin masu imani. Kaga nan an samu wani abu na irada da mutum ke tunanin ya shi ma cikin zuciya ne kake ba ki kai ba, amma sai Allah ya ce waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi gaban Allah ran tashin kiyama, masu irin wannan tunani. Kaga har yanzu mun samu wata aya da take nuna abin da kai cikin zuciya kama akwai lokacin da Allah zai kama ka da hukubarsa. Mu ɗauka ɓangaren Makka. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa man yurid fihi bi ilhadin, sai ce nudhiquhu min azabin alim. Wanda ya zo Makka, cikin Makka ya ta yi aikin hajji ko ya ta yi wani wuri, yanzu sai ya sanya tunanin cewa bari in ta in yi wata sata, bari in ta in yi wani abu na laihi na sabon Allah. Allah cewa duk wanda ya yi nuhin yin wannan abun, Allah ce sai mun kama shi da azaba mai radadi. Bai yi ba fa, tunanin yin haka shi kan kanshi sai an yi ma azaba, sai an yi ma uquba. Akan me? Akan yin wannan tunani na zuwa ƙasa mai tsarki ka ce za ka yi sabon Allah, baka ma yi yin tunanin ma shi kan kansa. Kaga sai mu samo cewa akwai lokacin da tunanin abu zai sa Allah shi kama ka da laihin abu. Kenan shi ke nuna muna ba an shahe hukuncin ta ba ne gaba ɗaya. To kuma in mun ka duba akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa duk wanda ya yi nufin aikin alkhairi ko aikin sharri da muke magana kansa dai, mutumin da ya yi nufin sabon Allah, ya yi kuma ƙudurta niyyar zai ta ya saba ma Allah, amma sai ji tsoron Allah maɗaukin sarki sai ya bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sai Allah ya bashi lada. Kaga ya ƙudurta ne cikin zuciyarsa ko? To ma'anar abin da ake nufi da an shahe abin da zuciyarku take tunani shine zuciyarka ta kama wani mummunan tunani, nan take sai ka watsar da wannan tunanin, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan Allah ba zai kama ka da laihinsa ba. Nan take wani mummunan tunani ya zo ma na sabon Allah, amma baka kudurta yin abin cikin zuciya ba, baka yi niyyar yi ba, nan take ka watsar da abin, wannan Allah ba zai kama ka da laihinsa ba. Amma zuciyarka ta raya ya ma cewa ta yi gidan wane kai sata, kaga tunani ne kai ko? Yanzu kuma sai ka tashi dan ka ta yi gidan shi kai sata, kana zuwa sai ka iske aza shayi cikin dare da shi da mata ta suna ta hira. Ka zo ka iske, ka leƙa sai ka iske ba da ma ya sata ko, tunda ba a sata ana ganin ido da ido, lababe ne za a yi. Yanzu sai ka taho kana cizon hannu, to nan wallahi sai Allah ya sama zunubi. Saboda ni ka himmantu tunani ne, kaga kayi tunanin ko, amma kuma ai baka yi satar ba. Kuna fahimta? Baka yi satar ba, amma ka yi tunanin kuma ka ƙudurci niyyar yi, dama ce baka samu ba. Kaga wata, subhanallah, kana so kai zina da ita, ka ta yanzu ka faɗaɗa wurinta, ka tambaye ta, ka neme ta ta yi zina da kai da ita, sai ta kiyama. To nan sai ka samu zunubi na zina. Saboda ni ka yi tunanin kuma sannan mi ka ta yi wajen aikatawa, dama ce ba ka samu ba. Kenan wannan duk abin da ka kudurta cikin zuciyarka kuma sannan ganga jikinka yadda ya shi aikata, sai ka kasa samun damar yin wannan abin, to sai Allah ya kama ka da laifi, sai an sama zunubi. An gane ko? To amma abin da kake wasu wasi, shedan nan take ya zo ma da shi, sai ka fara wasu wasi, ka fara tunanin yi, amma nan take sai ka kora wannan tunanin, to Allah ba zai kama ka da laifi ba. Shine ma'anar abin da Allah maɗaukin sarki yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kama rai sai abin da Allah bai dora ma rai abin da bata iya ba. Abinda suke cewa rabbana la tu'akhidna, ya Ubangiji kada ka kama mu. Rabbana la tu'akhidna, Allah kaka kama mu, in nasina, abin da muka yi cikin mantuwa, aw akhtana, ko abin da muka yi cikin kuskure. Ya Ubangiji kaka kama mu abin da muka yi cikin mantuwa. Kaga wannan duk abin da mutum yayi cikin mantuwa Allah bai zai kama mai laihi ba, babu laihi kansa.
Duk abin da kai cikin mantuwa, saboda hadisi ma ya ƙara fassara wannan aya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah ya shafe ma al'ummarsa duk abin da suka yi cikin mantuwa, Allah ba zai kama su da laifi ba. Mu ɗauka kan azumi. Kaga annabi yake cewa duk mutumin da ya manta ya ci ko ya sha cikin Ramadan da rana, to ya ci gaba da azuminsa, azuminsa yana nan, inna ma Allah ne ya ciyar da shi kuma Allah ya sayar da shi, azumin shi yana nan. Saboda ni mantuwa ce mutum ya yi. Duk abin da mutum ya cikin mantuwa, Allah ba zai kama mishi laifi ba. Aw akhtana, ko abin da mutum ya cikin kuskure, abin da kai cikin kuskure shi ma Allah ba zai kama ka da laifi ba. Kuskure ne kai, amma kin kama ka da laihi ba ana kuskuren da ake nuhi an ɗauke zunubi kanka, amma akwai lokacin da za ka yi wani abu cikin kuskure, amma kuma sai ka yi wani hukunci, akwai hukuncin da zai hawa kanka. Uquba ce, laifi ne Allah zai kankare ma nami abin da kai cikin kuskure. Misali, mutunan da ya kiɗe mutum da mota kan kuskure, ko mutunan da ya kashe wani mutum bisa kuskure ba da ganganci ba, kaga Allah ba zai kama shi da laihin cewa ya kashe rai ba, irin uqubar da za a yi ma wanda ya kashe rai da gangan. Bai da zunubi, bai da laihi, saboda ni cikin kuskure ne yayi. To amma kaga duk da Allah ya ɗauke mai wannan laifi na zunubi, akwai hukuncin da ya hau kai ne ko hukunci har guda biyu. Na farko, zai biya diya na wannan mamacin da ya kashe bisa kuskure. Hukunci na biyu menene? Zai yin kafara ta azumi na wata 2 jere. Kaga ba a ce an ɗauke mai hukuncin biyan diya ba da hukuncin mi da hukuncin kafara. To akwai lokacin da koko misali ka zo ka bige motan mutum ka ƙone mai ita, ko ka yi ma mutum wani ɓanna, kaga ba za a kama ka, Allah bai kama ka laifi in cikin kuskure ne ka yi, ka bige motar wani ko ka bige wani abu na kayan mutane. Kaga inda gangan ne kai, sai Allah ya ma hukunci mai tsanani. Amma kaga in kuskure ne kai, Allah ba zai sa ma laifi ba. Amma kuma wannan mutumin yana da dama ya ce kai ne ka biya shi. Ana fahimta ko? Sai ka biya shi. Ba shi ke nuna haƙƙi ya rataye gare ya faɗa kanka ba. Kenan nan da Allah ke cewa rabbana la tu'akhidna, Allah kakka kama mu da abin da muka yi a cikin mantuwa, aw akhtana, ko abin da muka yi kuskure. Kenan kuskure shi yana ɗauke ma zunubi ne na wannan abin da kai cikin kuskure, amma akwai lokacin da akwai hukuncin da zai hawa kanka. Mutumin da yayi sallah yammance bai yi arwalla ba, sai da ya ƙara sallah ya tuno da cewa bai arwalla ba, kaga bai da laihi wurin Allah. Amma mutumin da yayi sallah da gangan, ya san bai da arwalla ya sallah da gangan, kaga ma akwai malaman da ke cewa yayi ridda. To ko da babu ɗauka cewa yayi ridda ba, ya afka maka ba'ira mai girma. To amma wanda ya cikin mantuwa fa, sai da yayi sallah ya ƙare ya tuno da bai da arwalla, kaga bai da laihi wurin Allah, amma sai yayi mi? Sai ya rama wannan sallah. Saboda ni babu arwalla da yi ta, bai da laihi. To shine ma'anar rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Sai suke cewa rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Ubangiji, kada ka dora mana isran, wani nauyi, wani kunci, kama hamaltahu, kamar yadda ka dora ma ala alladhina min qablina, ga mutanen da suka gabace mu. Allah, kaka dora mana wani kunci. Wani kunci ne aka dora ma al'ummomin da suka gabata? Akwai kuntuttuka da aka dora musu, mu Allah bai kuntata muna ba. Ala sabilil misal, ɓangaren gafara, zamanin Annabi Musa alaihi salam, Banu Isra'il Allah ya sa musu kunci cikin neman gafara. Akwai lokacin da idan suka yi laifi, gafarar su da Allah zai gafarta musu shine Allah zai sanya, zai ba da hukunci cewa kowa shi ɗauki makami da takobi, a zo a haɗu wani hili, mata da maza da yara da manya da uwaye, kowa da takobin shi. Allah sai shi buga wani duhu, sai Allah ya ce faqtulu anfusakum, ku yaƙi junanku. Kowa ka samu sari, baka ganin kowa, ba ganin mahaifinka, ba ganin ɗanka, za ku ta yaƙi ana kashe juna. Sai in Allah ya amshi gafararsu, sai Allah shi fitar da wani haske. Da haske ya bayyana, ma'ana an amshi gafararsu. Sai an maido haske, ka ga ashe babanka ne ka soke da yuka, ko ku ga ɗanka ka soke shi. To wai shine Allah zai sa ya amshi gafararsu. Kaga mu Allah sai bai dora mana wannan ba. Shine ma'anar rabbana, ya Ubangiji, wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Kaga mu sai Allah ya ce in kai laifi ka koma ga Allah madaukin sarki, ka tuba, ka roki gafara, Allah ya gafarta ma, kuma ka doki ne ba za ka sake koma ba. A sirrance ma Allah babu wanda ke labari sai tsakaninka da Ubangijinka. Kaga shine ma'anar Allah bai dora mana nukunci ba kamar da ya dora mami al'ummomin da su gabata. Al'ummomin da su gabata akwai lokacin da ba za su yi ibada ba sai inda aka ayyana masallaci, kuma masallaci ne guda.
Mu kuma sai Annabi ya ce muna ita ƙasa ko ina masallaci ce, duk inda sallah ta kama ka masallaci ne, kai sallah wannan wuri. Kaga wannan menene sauƙi? Shine ma'anar rabbana, ya Ubangiji, wala tahmil alaina isra, kaka dora mana wani kunci, wani nauyi, kama hamaltahu, kamar da ka dora ma alal ladina min qablina, ga mutane waɗanda suka gabace mu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, ya Ubangiji, kada ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Allah, kaka dora mana abin da ba za mu iya ba. Wa'fu anna, Allah ka gafarta mana, kai muna afuwa. Waghfir lana, Allah ka gafarta muna, Allah ka yi muna afuwa. Afuwa shine mutum ya yi laihi, ga laihi ya yi, amma Allah sai shi kau da kai, an zo wurin hisabi sai Allah maɗaukin sarki ya ƙi mai hisabin wannan laihin dai, shine afuwa. Kuma Allah ma ba zai tuna na mai ba cewa ka yi laihi kaza, ka yi laihi kaza, shine afuwa. Kamar mutumin da ka yi ma abin da ba daidai ne ba, sai ya ce wani na yi ma afuwa, kuma ba zai sake tuna na wannan laihi ba in dai ka yi afuwa. Kan wata ran ka yi mutum laifi ka ce na yi ma afuwa, na yafe ma, kuma wata ran ka ce kai da wata rana ma sai nan da kai mini laifi sai da ni ma afuwa, ko ka mance irin laihin da kai mini baya, aikata rishi maimaita. Wannan ba shine afuwa ba. Duk inda ka ce na yahe ma, to har abada ko da ya maimaita wannan laihin ba za ka tuna na ba, ba za ka yi gori ba kan laihin da ya ma. To shine suke cewa rabbana, ya Ubangiji, bi ma'ana wa'afu anna, Allah kai mana afuwa. Mun yi laihi amma sai Allah ya kau da kai ya kyala wannan laihin, ba zai ce mana ga laihin da muka yi masa ba. Waghfir lana, kuma Allah kai muna gafara. Ita kuma gafara laifi ne za ka yi sai Allah ya shahe zunubin gaba ɗaya. Akwai banci tsakanin afuwa da ni da gafara. Ita afuwa ga laihin nan amma sai a maida shi gashi nan, amma ba za a ma hisabi ne ba. Ita kuma gafara laihin sai a shahe shi gaba ɗaya, ba ma ka ganin sa. To shine mumunai suke roƙon Allah dukkanin wannan guda biyu su same shi, a kau da kai da laihin da suka yi, kuma sannan ma zunubin a gafarta shi. Bancin haka kuma warhamna, Allah ka ji tausan mu. Wannan wai duk neman gafara ne da neman fadanci wajen Allah madaukin sarki. Warhamna, Allah ka ji tausan mu. Anta maulana, kai ne mashibincin lamarin mu. Fansurna alal qaumil kafirin, Allah ka ba mu cin nasara ga mutanen da suke kafirai. Annabi ya ce duk mutumin da ya roƙi Allah da waɗannan kalmomi, duk abin da aka roƙa cikin wannan abun, cikin waɗannan ayoyin, Allah da kansa sai ya ce ya kai bawa na, na amsa ma duk abin da ka roƙa a wannan wuri. Shi yasa wannan aya ko waɗannan ayoyi guda biyu ana so kan mutum ya yi wuni bai karanta amanar rasulu ba, kan mutum ya suke ya yi wuni. Kuma ƙarshen bayani da za mu shine wannan annasku da aka ce an yi shahe wancan hukunci da wannan ayar ta zo la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk da akwai ɓangaren da malaman da suka tai akan cewa wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ya shahe wancan hukuncin na cewa wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Akwai ɓangare na malamai da suka tai akan haka daga cikin malaman tafsiri, amma magana mafi inganci ba a shahe hukuncin ba gaba ɗaya. Saboda ni mun samu dalilan da ke cewa akwai lokacin da Allah zai kama abin da ka kudurta cikin zuciyarka duk da kuma baka aikata ba. Saboda ni ka himmatu wajen yi, dama ce baka samu ba. Ai ƙarin hadisi.